Wannan bidiyon da ran saka muku yanzu yana ɗaya daga cikin manyan hujjoji da na riƙe wanda ya bani ƙarfin gwiwa wajen fitowa ƙalubalanci Sadiq Sani Sadiq na cewa da na yi ba ya fito yana magana akan halin da Arewa take ciki bane don kishin Arewa. Wannan bidiyon da zan sa muku yana ɗaya daga cikin manya-manyan hujjojin da na riƙe na cewa Sadiq Sani Sadiq yana shimfiɗa ne ko kuma buɗe wata hanya da zai fito da nashi ɗan takarar ya tallata, amma ba zai samu daman haka ko kuma ba zai samu daman karɓuwa ba sai ya fito ya condemning wannan gwamnatin, duba da halin da arewacin Najeriya suke ciki. Amma ina wannan bidiyo ne ga masu hankali. Akwai mutumin da shi ƙauna ta ce bai yi, sona ne kawai baya yi, ya ƙi jini na, kuma in ya zo wucewa sai ya ga bidiyo na, dan dole sai an bashi, kuma shi da ke jaki ne ya kasa blocking ɗina. Wannan duk hujjar da zaka kawo mai ba zai taɓa fahimtar ka ba. Amma muna da followers masu hankali wanda kullum suka yadda mun kawo gaskiya gaskiya ce, inda muka yi kuskure suna gaya mana domin mu gyara. Jama'a, ku kalli wannan bidiyon, shine hujjata ta farko.
A wannan gabar kuma mun so mu tallata wa jama'a cewa an yi kuskure, a zo a gyara. Mun yi shi ba tare da wani ya zo ya sa mu yi ba, ba tare da wani ya tallafa mana ba. A daidai wannan gabar muke buƙata, muka nemi Salim, muka nemi ita ranki daɗe Dr. Aslam domin ta zamanto mana jagora, saboda mun san tana da kima, tana da mutunci, ba za ta kawo maka abin da ba shi ne ba. Muka biyo ta domin mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu taimaki juna, mu ƙara tabbatar ma da mutane cewa an yi kuskure a baya, amma ga hanyar da za a bi domin a gyara. Mu haska musu wane ne Alhaji Atiku Abubakar.
Yanzu don Allah, idan zaka mun adalci a yadda na ga Sadiq Sani Sadiq, wannan bidiyon ba kuma tsohon bidiyo bane, dan na san ba daɗewa ba, na san lokacin da aka je aka yi. Dan na fito na kalubalance shi, na ce wannan maganar da ya fito yana yi, ya fito ne domin ya tallata wani, na yi laifi? Sanin kanmu ne Sadiq Sani Sadiq su ne suka tallata mana APC. Da aka zo tafiyar APC, APC ta karɓi, suka ci mulki, suka daina yi da su, suka ajiye su a gefe. Wanda yasa suka haɗa squad, suka ce tunda gwamnati ba ta yi da mu, bari mu koma ɓangaren Atiku Abubakar. Yanzu idan muka yi zargin cewa Sadiq Sani Sadiq ya fito yana wannan maganar ne domin ya tallata Atiku Abubakar, mun yi laifi? Tsakani da Allah, mu ajiye son zuciya, na yi laifi in dai na ce ya fito yana wannan magana? Tun da gashi gaban Atiku yana gaya wa Atiku sun yadda sun yi kuskure, amma yanzu ne za su gaya wa mutane waye Atiku Abubakar. In na ce ina zargin Atiku ne yasa shi wannan bidiyon, na yi laifi? To da wannan nake wannan bayanin. In dai Sadiq Sani Sadiq ya san ba tallan Atiku Abubakar zai ɗauko mana ba, kishin arewan ne gabansa, za kuma a tsaya a duba a ga wane ne mutumin da muke kyautar zaton, muke ganin in mun mara masa baya zai kawo mana ɗauki halin da arewa take ciki. Wallahi kowa Sadiq Sani Sadiq ya ɗauko, muna tare da shi 100%, 1000%. Wallahi tallahi, in dai ba Atiku Abubakar Sadiq zai ɗauko mana ba, duk wanda Sadiq Sani Sadiq ya ɗauko, in dai ya cancanta, to ya rubuta ya ajiye. Ni Aminu Jeta ina ɗaya daga cikin wanda zan mara masa baya mu taya shi yaƙin wannan gwamnatin. Dama mu a ciki ya same mu, a ciki ya same mu. Duk wanda ya san mu ya san mu ne a ciki wajen yakan wannan azzalumin gwamnati. Muna tare Sadiq Sani Sadiq muddin ba tallan Atiku Abubakar zai ɗauko mana ba. Wannan shi
Ya yi kanka, ka daina taɓa abin da muke so. Siyasa ra'ayi ce, kai ra'ayinka mai ra'ayinmu. Kuma ƙaryar banza kake yi, ai maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi, sha sha sha. Kana wata maganar wani duk wanda ya zo ya tallata wannan tafiyar. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Allah ya fi ka sanin karatun bebe. To ka kiyayi kanka, ka kalle ni da kyau, ka san ni shekara 25 wallahi muna industry, tun ana fim kyauta, tun ana cewa Ali Nuhu a bakin hanya. Duk wani artist da ka sani, duk girmansa, ka je ka tambaye shi. Wallahi tallahi, tun ana tsaye da mutum a hanya, wallahi yau mutum acting kyauta muke yin fim. Saboda mun zo har ta kake wai duk wanda zai zo ya wannan tafiyar. To kai ra'ayinka mai ra'ayinmu. Kai ka san da na san ka, kuma ka san me kake a industry, ni na sani ko. To wallahi ka kiyayi kanka, ka ja bakin ka kai shiru, kuma ka kiyayi haduwan mu da kai. Na rantse da Allah, barowar kama daga Jos din ayi mun san komai. Ka kiyayi kanka. Mu muna Tinubu, kuma mu yan Tinubu ne. Duk wanda yake son Tinubu muna son sa, wanda baya son Tinubu kuma ba ma son sa. Ai siyasa ra'ayi ce. Ka kiyayi kanka, ka san ni na san ka.
To bara mu faɗa maka gaskiya tun kafin mala'ikan mutuwa ya damƙi maƙogaranka, ya kai Musa mai sana'a. Za mu faɗa maka gaskiya tun kafin ka ji an fara ce maka mun rabuka a cikin kabarinka, ka gagara ba da amsa, ka tsaya inda inda. Ka fito kana wasu sumbatu da surutan banza akan abin da Sadiq Sani Sadiq ya faɗa. Muna so mu gaya maka da babban murya cikin kausasawa cewar Dukkan abin da Sadiq Sani Sadiq ya faɗa gaskiya ne. Da ka fito za ka yi raddi, dukkan abin da ya faɗa babu abu ɗaya da ka kawo wanda ya rushe abin da ya faɗa. Bayanansa cewa ya yi kada a sake a zaɓi Bola Ahmad Tinubu saboda ya kasa bawa jihohin arewacin Najeriya tsaro. Kuma kai ka sani duk da in gaskiyarka, arewacin Najeriya ana kashe dubbannin ɗaruruwan mutane, babu tsaro a arewacin Najeriya. Gwamnatin Bola Tinubu ta gagara, ta gaza bawa al'ummar arewacin Najeriya tsaro. Ana ta kashe mutane, ana zubar da jinanansu. Da ka fito za ka yi masa raddi, sai ka ce Sadiq Sani Sadiq, abin da ka faɗa na cewar ana zubar da jinin mutane ƙarya kake yi, ba gaskiya ba ne ba. Sai mu yadda da kai, sai mu gane cewar kai ba ɗan kwangila ba ne ba, sai mu gane cewar kai ba aljihunka kake karewa ba, al'umma kake kishi. Sannan kana maganar cewar kun san me Sadiq Sani Sadiq ya yi ya baro Jos. Ka kaddara cewar eh, ya yi wani abu ne ya baro garin Jos, amma ka sani wannan barazanar da kake cewar kun san me za ku fito da abin da yi, ka sani cewar kai ma mun san me kake kullawa, kuma mun san abubuwan da kake yi. Idan ka fito da abinsa ɗaya, za mu fito da abinka guda 10. Na gaya maka, wallahi tallahi, wannan alkawarin era ba ne. In ka fito da abinsa ɗaya, za mu fito da abinka guda 10. Kuma ka sani duk ɗan adam yana da daidai, yana da kuskure. Mun faɗa, muna ƙara faɗe da babban murya, mafi girman kuskuren da al'ummar arewa za su yi shine su fito su ƙara zaɓar wannan gwamnatin ta APC, gwamnatin Bola Ahmad Tinubu. Mun faɗa, mun ƙara faɗa, idan ka isa ka sa a maida mu cikin iyayenmu kafin gobe. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ku kun kasa faɗar gaskiyar, shi ya fito ya faɗa, kuna kushe shi saboda kare abin da za ku sa a bakinku. Jinin al'umma da ake zubarwa, rayukan al'umma da ake ɗauka, gidajen al'umma da garuruwansu da ake ƙonewa ake korewa, ba shi ne damuwarku ba, baya gabanku. To a daidai muke da ku. Wannan kafa ta midiya gidanmu ne, kuma duk wanda ya sake ya shigo wannan masana'anta tamu da topic ɗinsa, sai mun tattauna shi akai. Wannan part 1 ne, a jira part 2.